'Ya'yanmu da suke da tarbiyya ta addini kuma suka samu foundation na ilimin addini, ilimin zamanin nan fa za su iya. Wannan zai sa nan gaba a samu likita mahaddacin Alkur'ani, nurse mahaddacin Alkur'ani, tana ma tiyata da bismillah, ta san addini take yi, tana da tarbiyya. Kuma abin mamaki, wato Zaharaddin, duk mai ƙarfin tilawa to kuma tafi ƙarfi a bokon. Abin mamaki, duk wacce take da hadda mai ƙarfi, to kuma a bokon ma sai kaga ita kuma tafi samun nasara. Sai ga wato sakamakon jaraba da aka mun, sai kaga wacce ta samu 90% a Qur'ani, sai kaga a bokon ma ta samu 90 ko 95, wanda ke nuna mana idan dai muka koya wa 'ya'yanmu karatun Alƙur'ani, to duk abin da muke so su karanta a fannonin ilimi na zamani zai musu sauƙi. Saboda wanda ya haddace Ƙur'ani, Ƙur'ani fa izo 60 yana kanka, to wace formula za a baka a aji a ce ba za ka iya yi ba?
To shi kamar a ƙarƙashin wannan tsari, idan mutum yana son ya ɗauki nauyin ɗaliba wadda ta haddace Alƙur'ani guda ɗaya har ta kammala karatunta na jami'a, kamar nawa ne zai kashe daga shekarar farko har ƙarshe?
To yanzu da yake a lissafin suna ba mu shi mataki-mataki, yanzu haka dai su za mu sake ɗaukar nauyin yara mutum 10 a Khadija University, sannan kuma za mu ɗauki nauyin guda 17 a University of Science da take Azare, sannan kuma za mu kai wasu a Hikima College da ke Ilorin, za kuma mu kai wasu biyu ke za mu kai wasu kuma Unimed. Duk mun yi maganganu da su, za a kai musu waɗannan ɗalibai. So kowanne lissafin yakan bambanta, domin wasu makarantun private ne, wasu na kuɗi ne masu zaman kansu, wasu na gwamnati ne. So dole lissafin yana caccanzawa, amma idan an samu wanda zai ɗauki nauyin ya gaya mana, tunda muna da lissafin yaran a cikin 300 nan, yanzu ina jin wanda suka samu scholar ɗin ba su fi mutum 50 ba. Kuma ladan da zaka samu, duk wacce aka wa aiki, duk wacce aka yi wa allura, duk wacce aka bata magani, duk wacce aka wa operation, duk waɗanda duk aikin da waɗannan yaran suka yi da wannan ilimin, wanda ya assasa wannan da wanda ya ba da gudunmawa, ya ba da taimako, ya yi sadaka jariya da za a yi ta bashi lada. To kaga ashe ladan ma ba a san iyakarsa ba, domin ka taimaka wa wani, ya taimaka wa wasu.
A ƙarƙashin wani gagarumin shiri da ke haɗa ƙarfin haɗa Alƙur'ani da ilimin boko na zamani, fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, tare da haɗin gwiwa da wasu, sun fito da wani sabon tsari na tallafawa 'yan mata masu haɗa Alƙur'ani domin su samu damar yin karatu a jami'o'i, musamman a fannin kiwon lafiya. Yanzu haka tuni wasu ɗalibai mata suka fara karatu a wasu daga cikin jami'o'in da ke a arewacin Najeriya a ƙarƙashin wannan tsari. Gagarumin shiri ne da ke da ƙoƙarin sauya tunani akan ilimin 'ya'ya mata da karatun addini da ma ci gaban al'umma. A cikin wannan tattaunawa ta musamman da za mu yi da malamin addinin Musuluncin, za mu ji hikimar fito da wannan tsari da nasarorin da ke tattare da shi da ma inda aka dosa. To Sheikh, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Sheikh, kamar menene zaburar da ku fito da wannan tsari domin tallafawa karatun 'ya'yan mata masu hadda Alƙur'ani?
To asali wannan shiri wato ya fara ne lokacin da aka gayyace ni wata makaranta ta hadda Alkur'ani, wanda aka yi nasara a lokacin 'yan mata kusan guda 40 sun haddace Alkur'ani izu 60, wasu ma hadda tafsiri. To sai nake tambayan malaman, to bayan yaran nan sun gama hadda, wani shiri aka yi domin yarinya da aka gano kwakwalwarta za ta iya haddace aya 6,036 Alkur'ani gaba ɗayansa? Ina ga babu wata formula a cikin physics ko chemistry ko biology ko sauran fannoni da zai bata wahalar yi. To me yasa ba za a taimaka musu yi karatu ba? Suka ce wallahi mafi yawan su 'ya'yan talakawa ne, iyayensu ba su da ƙarfi, sannan kuma wasu da sun yi aure harka karatun ya riga ya tsaya kenan. To wannan abun gaskiya sai ya shiga zuciya ta, ya zauna akan cewa ya kamata, tunda muna da Zamzam Educational Initiative a ciki, kuma mun ce za mu taimaka wa ilimin 'ya'ya mata. To sai muka yi kira cewa to bari mu fara na sanar da wasu waɗanda na ga suna da dama cewa me yasa a cikin sadaka da kuke yi da zakka da kuma taimakon jama'a da kuke yi, maimakon kawai mu ta ba mutane abinci ko sutura kawai, me yasa ba za mu gina su su ma su zama mutane ba? Kamar yadda ake cewa ka koya wa mutum kamun kifi ya fi ka dinga bashi kifi gasasshe. To sai wasu daga ciki suka amince, musamman wani injiniya Nasiru da yake zaune a Abuja, mutumin Katsina, da kuma wani da yake a Naija, da kuma wani da yake a nan cikin garin Kano.
Suka ce min, "To malam, mu za mu ɗauki wasu daga cikin yaran." To sai muka sanar cewa za mu yi interview. Duk yarinyar da ta san ta haddace Alkur'ani izu 60, kuma ta yi gama secondary school, ta yi WAEC, tana da credit 5 zuwa sama, sannan kuma tana da sha'awar ta ci gaba da karatu, sannan kuma ta yi JAMB 23 20, 22 23, cewa to ta zo hukuma ko ta zo wannan makaranta tamu ta Zamzam Islamic College domin a yi mata interview. Mun samu waɗanda za su taimaka musu, amma da sharaɗi ta zama ko mareniya ce ko kuma iyayenta ba su da ƙarfi, yar talakawa ce. To mun ɗauka yaran ba za su zo da yawa ba saboda sharaɗin da muka sa yana da yawa, amma sai da muka samu yara kusan 300 da wani abu suka zo. Kuma muka yi tebur uku, tebur inda zai tantance takardunsu, da wanda zai tantance haddasu, da kuma wanda zai tantance karatunsu na boko. Mun ɗebo ƙwararru daga Jami'an Bayero suka tantance mana karatun bokon, mun ɗebo ƙwararru alaramomi suka tantance mana haddasu, mun kuma nemo ƙwararru da suka san harkar JAMB da WAEC da takardu suka tabbatar mana da ingancin takardunsu cewa masu inganci ne. To sai ya zama a lokacin kuma mutum 13 kawai za mu iya ɗauka, don mun samu mutum ɗaya da zai ɗauki nauyin mutum 10, ko muka ce ba za a ɗaukan mana rabi ko kwata ba, don kada ka ɗauki ka ba da kuɗin shekara ɗaya ko shekara 2, mu zo ko muna neman ka mu rasa. In mutum zai iya ɗaukan ɗaya, sai dai ba da kuɗin daga farkon karatun har ƙarshe. To ita wannan jami'a ta Khadija, abin da ya sa muka fara da ita, lokacin da suka buɗe ta dama sun ba mu mu kawo marayu 'yan mata guda biyu kyauta, sun ba mu wannan scholarship ɗin. To wannan damar da suka ba mu, sai na ga cewa to tunda har za su ba mu yara mu kawo 'yan mata marayu biyu kyauta, ya kamata in mun samu dama mu fara kai musu. To shi yasa sai suka yi mana lissafi a lokacin, kowace yarinya a tsawon shekara 5 za a kashe mata miliyan 4,700,000 da wani abu, kuɗin school fees da makamantansu, da kuma magana accommodation da abinci da sauransu, duk suka yi mana lissafi. Da haka sai muka tuttura ma waɗanda suka yi waɗannan alƙawura. A nan take wancan ya tura musu wato kuɗin yara guda 10 na wato waɗannan shekaru, ɗaya kuma daga ciki tura na kuɗin mutum biyu, ɗaya kuma ya ɗauki wani mutum daga Niger State, ɗan kasuwa, shi ma ɗauki ɗauyin mutum ɗaya. To sai muka fara ga 13, ga kuma guda biyu waɗancan da suka ba mu na marayu. To sai muka fara da su. To alhamdulillahi, da yaran nan suka je suka fara karatu, sai ya zama result ɗin da ake samu A, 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 A. Saboda wannan hadda Alƙur'ani da suka samu, sai ya zama karatun na boko baya ba su wahala, suna ganewa, suna sun ma mai da hankali kuma a kai suna yi. Kuma daga cikin abu ma da ya ba mu wato ƙarin ƙarfin gwiwa akan haka, akwai yarinya daga cikinsu da muka ce, "To ke yanzu an ce ba abinci, ta ƙaƙa za ki samu abincin da za ki ci?" Ta ce ita ko shara aka bata, ita ma za ta iya yin shara domin ta ci gaba da samun hanyar da za ta ci abinci ta yi karatu. Wannan ne yasa da jama'a suka samu labari ta ko ina, sai kuma jama'a suka ta nuna sha'awar su ma su taimaka. Daga ciki mun samu Kawu Sumaila, shi ma a jami'arsa ta Al-Istiqama ya ba mu gurbin mu kawo scholarship na yara mata guda biyu. Yanzu haka su ma mun kai su makarantar Istiqama University, suna karatu. Su ma kuma scholarship din ne ya ba mu dama mu kawo mutum biyu, shi ya ɗauki nauyin waɗannan. To daga nan kuma shine jama'a suka ta samun labari har muka kai wannan mataki da shi ma vice president ya ji wannan labari, ya gani a social media, ya gani a kafafen yada labarai. Shi ma ya kira ni muka yi magana da shi, ya ce wannan program ya yi kyau, shi ma ya taɓa irinsa a Maiduguri yana gwamna, kuma insha Allahu zai ba da gudunmawa mu ma faɗaɗa abin, ba ma iya Khadija University ba, mu kai wasu university. Ya ba mu sunan university guda biyar. Akwai wata Hikima University da take Ilorin, da kuma BUK da ke Kano, da Jami'ar Maiduguri, Unimaid da take Maiduguri, da kuma Science University da take Azare, da kuma ita kanta Khadijan. Ya ce waɗannan jami'o'in guda biyar mu sake nemo wasu alaramomi mata ɗin, zai taimaka musu su samu ya ɗauki nauyinsu. Sannan ya ce waɗannan kuma yaran namu da suke cikin jami'a ɗin, zai dinga ba kowace 100,000 duk wata. Kuma ya cika alkawarinsa, yanzu haka ya saka musu miliyan ɗaya su goma sha kusan uku, ya saka musu miliyan ɗaya na wato wata 10 kenan. Kowace an saka mata 100,000 na wata 10 daga March zuwa ƙarshen Disamba na wannan shekara ta 2025. Kuma ya ce zai ci gaba da ɗaukan wannan nauyi. To wannan sai muka ga gaskiya dama ce da kowa ma zai iya shigowa ya ba da gudunmawa domin mu tallafa wa 'ya'yan talakawa.
To Sheikh, kamar a ƙarƙashin wannan tsari, idan mutum yana son ya ɗauki nauyin ɗaliba wadda ta haddace Alƙur'ani guda ɗaya har ta kammala karatunta na jami'a, kamar nawa ne zai kashe daga shekarar farko har ƙarshe?
To yanzu da yake lissafin suna ba mu shi mataki-mataki, yanzu haka dai su za mu sake ɗaukar nauyin yara mutum 10 a Khadija University, sannan kuma za mu ɗauki nauyin guda 17 a University of Science da take Azare, sannan kuma za mu kai wasu a Hikima College da ke Ilorin, za kuma mu kai wasu biyu ke za mu kai wasu kuma Unimed. Duk mun yi maganganu da su, za a kai musu waɗannan ɗalibai. So kowanne lissafin yakan bambanta domin wasu makarantun private ne, so duk shekara sukan ba mu lissafi cewa mu mun fi so a ba mu cib lissafi.
Wasu makarantun na kuɗi ne, wasu kuma na gwamnati.
Yawwa, wasu na kuɗi ne masu zaman kansu, wasu na gwamnati ne. So dole lissafin yana caccanzawa, amma idan an samu wanda zai ɗauki nauyin ya gaya mana, tunda muna da lissafin yaran a cikin 300 nan, yanzu ina jin wanda suka samu scholar ɗin ba su fi mutum 50 ba, ragowan suna nan. Kuma akwai wasu ma da suke ta zuwa muke dakatar da su, suna nan daga jihohi, daga Sokoto sun kira mu, daga Kebbi, daga Maidugurin, daga Kaduna, daga Katsina, daga nan Kano, daga ko'ina arewacin Najeriya da suka ji wannan program suna ta kiran mu. To amma dole in aka zo sai mun tabbatar waɗannan kwamiti namu da muka kafa na masana Alkur'ani da masana ilimin boko ɗin da kuma masana tantance takardu, sai yarinya ta zo ta yi interview, an tabbatar da wannan tsarin. Sannan akwai kwamiti da muka sa na monitoring and evaluation, wanda su suke bi makarantun su tabbatar yaran nan suna yin karatun kuma sun cika sharaɗin da aka ce. Kuma mu muke bibiya wannan shekarun da za su yi 5 ko 6 ko 7 a university a fannoni daban-daban, iya kiwon lafiya ne kawai ɓangarorin.
Yanzu kenan kuna da kusan ɗalibai 250 waɗanda kun gama tantance su a ƙasa. Idan da za a samu waɗanda za su ɗauki nauyinsu su shiga cikin tsarin, za ku wato sanya su ne kawai.
Yauwa, yanzu muna da ɗalibai 250 daga gurare daban-daban, 'yan mata ne kuma waɗanda suka haddace Alƙur'ani, kuma muka zo muka tantance tilawarsu, kuma mun musu grade-grade. Akwai mai ƙarfin tilawa wacce kamar ta karanta izu 60 amma gyaran da aka yi mata bai fi biyu ko uku ba, da wacce aka yi mata gyara da yawa, da wacce kuma hadda ba ta kwari ba, a ce ta je ta ƙara nanata ta zuwa wata guda. Duk mun ba su waɗannan damammakin, mun yi su grade grade, inda za a nemi cewa haka a bokon ma waɗanda suka ba mu binciken da suka yi sun ce wannan tana da ƙarfi a tilawa. Duk mai ƙarfin tilawa to kuma ta fi ƙarfi a bokon. Abin mamaki, duk wacce take da hadda mai ƙarfi to kuma a bokon ma sai kaga ita kuma tafi samun nasara. Sai ga wato sakamakon jaraba da aka mun, sai kaga wacce ta samu 90% a Ƙur'ani, sai kaga a bokon ma ta samu 90 ko 95, wanda ke nuna mana idan dai muka koya wa 'ya'yanmu karatun Alƙur'ani, to duk abin da muke so su karanta a fannonin ilimi na zamani zai musu sauƙi, saboda wanda ya haddace Ƙur'ani, Ƙur'ani fa izo 60 yana kanka, to wace formula za a baka a aji a ce ba za ka iya yi ba?
To Sheikh, kamar dangane da yadda za a shiga shi wannan tsarin, idan mutum yana son ya zo ya ɗauki nauyin ɗaliba ɗaya ko biyu ko ma dai yadda yake ganin zai iya ɗauka, kamar ta yaya zai iya samun ku?
Na farko zai kira mu a waya. Akwai kwamiti da muka kafa na ƙwararru, sai mu haɗa shi da su, sai ya faɗi yadda za a yi. In zai zo da kansa ne, in zai turo wakili ne, sai mu zo da tunda already muna da list, sai ya gaya mana wata jami'a yake so a kai gwargwadon ƙarfin wanda zai iya ɗauka. Kowace jami'a yake so, kowace yake so a kai su, sai mu duba mu ga. Amma sharaɗin mu kawai shine sai dai ka ɗauki nauyin gaba ɗaya. Ba za ka ce mana misali an ce wannan university suna school fees da komai da komai za a kashe miliyan 15, to ba za ka ce mana ga miliyan 5 a fara ba. Ba ma son mu zo muna bin ka muna roƙonka. Sai dai ka ba da kuɗin gaba ɗaya, ka sa akawun ɗin university ɗin, su tabbatar mana cewa ka biya kuɗin karatun yarinyar nan kaf gaba ɗaya. To kaga mu ba za mu zo muna ta bin ka muna roƙonka cewa wata ya ƙare ko shekara ya ƙare ana neman mu kawo kuɗi, mu zo mu ko muna neman ina kake, ko ka ce mana yanzu baka da kuɗi ba. A'a, sai dai in ɗaya zaka ɗauka ka biya na ɗayan gaba ɗaya. In biyu zaka ɗauka za a kawo maka lissafi daga nan har ta gama karatu, yadda ba za mu ƙara neman ka ba, sai dai ka dinga ganin muna tura maka result ɗinta, muna tura maka sakamako, kuma mu haɗa ka da iyayenta su yi maka godiya. Sannan kuma in kana son wata rana ma ka kai ziyara makarantar, za ka je ka tarar da su. Da ka je ka ce Zamzam scholarship, a kowace jami'a inda akwai su za a nuna maka su.
To Sheikh, da yake kamar kira a waya wani lokacin yana da wahala, kamar akwai email ne da kuke da shi shi ma da kuka tanada domin a tuntuɓe ku idan har ana son a shiga cikin wannan tsari?
Yau akwai email da muka sa da kuma lambobi da ma website da muka buɗe wanda ake saka waɗannan bayanai, don mun san wannan abu da muka fara wasu za su zo su gaje mu ne. Don da muna ga gwamnati ce kaɗai take yin wannan, kuma yanzu akwai waɗanda suka gaya mana dama su ma suna yi amma ba a sani ba. To wannan abu namu mun yi shi ne a matsayin organization wanda kuma mun sa ƙwararru da za su dinga bibiya, mun saka ƙwararru a ciki da za su kula mana da wannan program ya ɗore ko bayan bama nan. A zo dai a ce yarinya ta zo ta tsaya a gaban al'umma, a likita ce ko nurse ce ko clinic assistant ta karanta ko ma wani fanni ta karanta a harkar lafiya kaɗai muka ɗauka yanzu. To za ta zo ta ce ita ma al'umma ne suka taimake ta ta zama abin da ta zama. Da haka ba za ta ji nauyi ba wajen taimakawa ita ma al'umma, ganin cewa ita ma an ɗauki nauyinta ne. So wannan shine abin da muke ganin cewa za mu iya taimakawa kanmu da kanmu cikin al'umma, mu ga cewa 'ya'yanmu sun yi nasara. Kuma ni ina ga ɗa ba sai wanda ka haifa ba.
Wannan shiri shiri ne a yanzu da ke tallafawa ɗalibai mata masu hadda Alƙur'ani. Wani zai ce akwai maza su ma da suka yi karatun Ƙur'ani ɗin suka yi hadda, su ma alaramomi ne. Kamar mecece hikimar barin su a tsaya ga mata kawai da suka yi hadda?
Abin da ya sa muka tsaya yanzu a iya ɗalibai mata kawai saboda kada mu sa abin ya mana yawa. Kuma mun ga matan aka fi bari a baya. Kuma da zara an ce mace ta yi aure, mafi yawa za ka ga karatu fa ya riga ya tashi kenan, ya lalace kenan. To kaga wannan, ko da wani yana son wata zai aura a cikin waɗanda muka ɗauki nauyinsu, sai mun yi yarjejeniya da shi da sharaɗi da shi cewa ba fa zai hana ta karatunta ba ko ba zai kawo mata cikas a cikin karatun da take yi ba. Ko mun gaya wa iyaye, ko da za ku aurar da 'ya'yanku da suke cikin wannan program, to sai kun turo mana mijin, mun zauna da shi, mun yi yarjejeniya da shi tukuna, ya amince da sharuɗanmu cewa zai batta ta ci gaba da wannan ilimi da take yi don ta amfani kanta, ta amfani iyayenta, ta amfani al'umma. Wannan sai an yi wannan sharaɗin da shi. Wanda bai yarda da wannan ba, ba za ma mu shigar da shi cikin wannan program ba, domin kada mu zo mu sha wahala, yarinya ta fara ilimi, wani ya zo ya aure ta, ya zo ya lalata abun, ko kuma ta zo ta yi karatun ya ce ita ko ba za ta taimaka al'umma da wannan ilimin da ta samu ba. Su yasa muka sa waɗannan sharuɗin, sai mutum ya yarda da su. In bai yarda da su ba, ya tafiyarsa ya ban mu. Amma duk wanda kaga sun shiga cikin wannan, sun yarda da wannan sharaɗin cewa waɗannan yara da muka kai jami'o'i daban-daban suke karatu, za su karanta fannonin lafiya ne, sannan kuma sai sun gama karatun nan, in suna tsaka karatu za su yi aure, to lalle sai ya zama cewa mijin ya yarda ta ci gaba da karatu, kuma in ta yi karatun nan za ta taimaka al'umma a kowane irin mataki. To wannan shine abin da muke yi insha Allah.
Kamar wani irin saƙo ne shi wannan shiri ke ɗauke da shi?
Wato muna so mu haɗa ilimin addini ne da ilimin, a samu wani bridge tsakanin Western education da Islamic education. Ya zama cewa 'ya'yanmu da suke da tarbiyya ta addini kuma suka samu foundation na ilimin addini, ilimin zamanin nan fa za su iya. Wannan zai sa nan gaba a samu likita mahaddacin Alkur'ani, nurse mahaddacin Alkur'ani, tana ma tiyata da bismillah, ta san addini take yi, tana da tarbiyya, tana da addini, tana da mutunci, tana da daraja, tana da kima, kuma ta san aikin nan kasancewarsa ibada ne, taimako ne, hidima wa al'umma ne, hidima wa ƙasa ne, hidima wa gari ne. Ita ma an taimake ta, ya kamata ta taimaki wasu. To masu waɗannan tunanin muke so mu gina su zama da yawa cin al'umma. Kuma sannan nan gaba wadda duk ya biyo layin addini ko ya je hadda Alkur'ani, tunda haddan nan ba za ka zo ka nemi aiki da ita ba, haddan nan ba za ka zo ka yi wani program da ita ba, a matsayin ibada ne kai. To sai muke ganin wannan wato dama da muka samar zai sa a dinga samun yara sun haɗa ilimin duniya da ilimin lahira, sun haɗa ilimin addini da ilimin zamani, sun waye a addininsu, sun waye a duniyarsu, kuma za su iya bawa ƙasarsu, al'ummansu, garinsu, yankinsu wato gudunmawa. Kuma wannan zai canza tunanin mutane cewa masu karatun addini kamar ba su da wata gudunmawa da za su bayar. To wannan zai canza tunanin mutane da yawa.
Kamar waɗanda suka shiga cikin wannan shiri suka ɗauki nauyin ɗaliba tun daga farkon jami'a har ta kammala jami'an nan ba tare da sun santa ba kuma ba su da wata alaƙa da ita, kamar wani irin lada ake sa ran su samu a ƙarshe idan har suka shiga cikin wannan tsari na taimakon 'ya'ya mata?
To na farko dai ladan gaskiya yana da yawa, mu ma dalilin da ya sa muka shigan kenan, da ba lada ba za mu shiga ba. Na farko dai Al'imamu Shafi'i yana cewa musulmi ya kamata su riƙe ilimi guda biyu da mahimmanci, ilimin addini da ilimin lafiya. Shi ilimin addini yana gyara maka ruhinka, ilimin likitanci kuma yana gyara maka jikinka.
Kuma jikin nan naka shine jakakka da aka saka ranka a ciki. Idan jiki ya lalace, rai fita zai yi. So da haka mahimmancin wannan da kuma cewa wato addini ya ba wa ilimi mahimmanci, ilimin kuma kowanne mai amfani ya ba shi mahimmanci. Sannan kuma ganin cewa muna da ƙarancin mata a cikin harkokin lafiya. Zaka ga da yawa kai kanka zaka je asibiti, lokutan zaka ga inda ya kamata a ce mace ce take duba mata, sai ka je ka tarar matan sun yi karanci, maza ke duba mata. To kaga wannan tsarin da muke ganin zai dace da tarbiyyar mu, a ce muna da ma'aikatan lafiya da yawa mata. Kaga na gaba za a wayi gari, tunda mata sun fi yawan zuwa asibiti, sun fi larurori daban-daban, in aka samu 'yan uwansu mata sun kware a wannan fannin, to zai taimaka a samu sauƙi wajen harkar lafiya. Kuma ladan da zaka samu, duk wacce aka ba aiki, duk wacce aka yi wa allura, duk wacce aka bata magani, duk wacce aka wa operation, duk waɗanda wani duk aikin da waɗannan yaran suka yi da wannan ilimin, wanda ya assasa wannan da wanda ya bada gudunmawa, ya bada taimako, ya yi sadaka jariya da za a yi ta bashi lada. To kaga ashe ladan ma ba a san iyakarsa ba, domin ka taimaka wa wani, ya taimaka wa wasu a harkar lafiya. Wannan mata har ta tsufa ta shi aiki shekaru barkatai tana aiki, ta koya ma wasu ma, wasu daga ciki laccarori za su zama, wasu daga lokaci ma'aikatan lafiya za su zama, wasu daga ciki za su buɗe private asibitin su ne, wasu za su shiga asibitin gwamnati, wasu za su shiga asibiti private, wasu ma za su fita ƙasashen waje su je su yi aiki. Duk waɗannan tunanin su ma zaka ga wata rana zaka ji sun ce, "Malam, mu ma da aka ɗauki nauyin mu muka zama kaza ɗin nan, mu ma mun buɗe foundation, za mu dinga taimakawa wasu daga baya da za su zama su ma sun zo sun shiga wannan." To kaga alheri ya zama ya dawwama kenan, sai dai wata ran ai mana addu'a cewa Allah sarki, suwa da suwa da yanzu ba sa duniya, amma su suka fara asasa wannan alheri.
To Sheikh, muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a wannan tattaunawa ta musamman.
To ni ma ina godiya sosai, Allah saka muku da alheri bisa wannan gudunmawa da kuka bayar ta wannan kafa domin ƙara tallata wannan shiri na taimakon kai da kuma inganta rayuwarmu ta mata a ɓangaren harkar ilimi na zamani da na addini da kuma bunƙasa harkar lafiya a cikin wannan al'umma tamu. Mun gode sosai. ‘Ya'yanmu da suke da tarbiyya ta addini kuma suka samu foundation na ilimin addini, ilimin zamanin nan fa za su iya. Wannan zai sa nan gaba a samu likita mahaddacin Alkur'ani, nurse mahaddacin Alkur'ani, tana ma tiyata da bismillah, ta san addini take yi, tana da tarbiyya. Kuma abin mamaki, wato Zaharaddin, duk mai ƙarfin tilawa to kuma tafi ƙarfi a bokon. Abin mamaki, duk wacce take da hadda mai ƙarfi, to kuma a bokon ma sai kaga ita kuma tafi samun nasara. Sai ga wato sakamakon jaraba da aka mun, sai kaga wacce ta samu 90% a Qur'ani, sai kaga a bokon ma ta samu 90 ko 95, wanda ke nuna mana idan dai muka koya wa 'ya'yanmu karatun Alƙur'ani, to duk abin da muke so su karanta a fannonin ilimi na zamani zai musu sauƙi. Saboda wanda ya haddace Qur'ani, Qur'ani fa izo 60 yana kanka, to wace formula za a baka a aji a ce ba za ka iya yi ba?
To Sheikh, kamar a ƙarƙashin wannan tsari, idan mutum yana son ya ɗauki nauyin ɗaliba wadda ta haddace Alƙur'ani guda ɗaya har ta kammala karatunta na jami'a, kamar nawa ne zai kashe daga shekarar farko har ƙarshe?
To yanzu da yake a lissafin suna ba mu shi mataki-mataki, yanzu haka dai su za mu sake ɗaukar nauyin yara mutum 10 a Khadija University, sannan kuma za mu ɗauki nauyin guda 17 a University of Science da take Azare, sannan kuma za mu kai wasu a Hikima College da ke Ilorin, za kuma mu kai wasu biyu ke za mu kai wasu kuma Unimed. Duk mun yi maganganu da su, za a kai musu waɗannan ɗalibai. So kowanne lissafin yakan bambanta, domin wasu makarantun private ne, wasu na kuɗi ne masu zaman kansu, wasu na gwamnati ne. So dole lissafin yana caccanzawa, amma idan an samu wanda zai ɗauki nauyin ya gaya mana, tunda muna da lissafin yaran a cikin 300 nan, yanzu ina jin wanda suka samu scholar ɗin ba su fi mutum 50 ba. Kuma ladan da zaka samu, duk wacce aka wa aiki, duk wacce aka yi wa allura, duk wacce aka bata magani, duk wacce aka wa operation, duk waɗanda duk aikin da waɗannan yaran suka yi da wannan ilimin, wanda ya assasa wannan da wanda ya bada gudunmawa, ya bada taimako, ya yi sadaka jariya da za a yi ta bashi lada. To kaga ashe ladan ma ba a san iyakarsa ba, domin ka taimaka wa wani, ya taimaka wa wasu.
A ƙarƙashin wani gagarumin shiri da ke haɗa ƙarfin haɗa Alƙur'ani da ilimin boko na zamani, Fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, tare da haɗin gwiwa da wasu, sun fito da wani sabon tsari na tallafawa 'yan mata masu hada Alkur'ani domin su samu damar yin karatu a jami'o'i, musamman a fannin kiwon lafiya. Yanzu haka tuni wasu ɗalibai mata suka fara karatu a wasu daga cikin jami'o'in da ke a arewacin Najeriya a ƙarƙashin wannan tsari. Gagarumin shiri ne da ke da ƙoƙarin sauya tunani akan ilimin 'ya'ya mata da karatun addini da ma ci gaban al'umma. A cikin wannan tattaunawa ta musamman da zamu yi da malamin addinin Musuluncin, za mu ji hikimar fito da wannan tsari da nasarorin da ke tattare da shi da ma inda aka dosa. To Sheikh, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Sheikh, kamar menene zaburar da ku fito da wannan tsari domin tallafawa karatun 'ya'yan mata masu hadda Alkur'ani?
To asali wannan shiri wato ya fara ne lokacin da aka gayyace ni wata makaranta ta hadda Alkur'ani wanda aka yi nasara a lokacin 'yan mata kusan guda 40 sun haddace Alkur'ani izu 60, wasu ma hadda tafsiri. To sai nake tambayan malaman, to bayan yaran nan sun gama hadda, wani shiri aka yi domin yarinya da aka gano kwakwalwarta za ta iya haddace aya 6,036 Alkur'ani gaba ɗayansa? Ina ga babu wata formula a cikin physics ko chemistry ko biology ko sauran fannoni da zai bata wahalar yi. To me yasa ba za a taimaka musu yi karatu ba? Suka ce wallahi mafi yawan su 'ya'yan talakawa ne, iyayensu ba su da ƙarfi, sannan kuma wasu da sun yi aure harka karatun ya riga ya tsaya kenan. To wannan abun gaskiya sai ya shiga zuciya ta, ya zauna akan cewa ya kamata, tunda muna da Zamzam Educational Initiative a ciki kuma mun ce za mu taimaka wa ilimin 'ya'ya mata. To sai muka yi kira cewa to bari mu fara na sanar da wasu waɗanda na ga suna da dama cewa me yasa a cikin sadaka da kuke yi da zakka da kuma taimakon jama'a da kuke yi, maimakon kawai mu ta ba mutane abinci ko sutura kawai, me yasa ba za mu gina su su ma su zama mutane ba? Kamar yadda ake cewa ka koya wa mutum kamun kifi ya fi ka dinga bashi kifi gasasshe. To sai wasu daga ciki suka amince, musamman wani injiniya Nasiru da yake zaune a Abuja, mutumin Katsina, da kuma wani da yake a Naija, da kuma wani da yake a nan cikin garin Kano. Suka ce min, to malam, mu za mu ɗauki wasu daga cikin yaran. To sai muka sanar cewa za mu yi interview duk yarinyar da ta san ta haddace Alkur'ani izu 60, kuma ta yi gama secondary school, ta yi WAEC, tana da credit 5 zuwa sama, sannan kuma tana da sha'awar ta ci gaba da karatu, sannan kuma ta yi JAMB 23, 20, 22, 23, cewa to ta zo hukuma ko ta zo wannan makaranta tamu ta Zamzam Islamic College domin a yi mata interview. Mun samu waɗanda za su taimaka musu, amma da sharaɗi ta zama ko mareniya ce ko kuma iyayenta ba su da ƙarfi, yar talakawa ce. To mun ɗauka yaran ba za su zo da yawa ba saboda sharaɗin da muka sa yana da yawa, amma sai da muka samu yara kusan 300 da wani abu suka zo. Kuma muka yi tebur uku, tebur inda zai tantance takardunsu, da wanda zai tantance haddasu, da kuma wanda zai tantance karatunsu na boko. Mun ɗebo ƙwararru daga Jami'an Bayero suka tantance mana karatun bokon, mun ɗebo ƙwararru alaramomi suka tantance mana haddasu, mun kuma nemo ƙwararru da suka san harkar JAMB da WAEC da takardu suka tabbatar mana da ingancin takardunsu cewa masu inganci ne. To sai ya zama a lokacin kuma mutum 13 kawai za mu iya ɗauka, don mun samu mutum ɗaya da zai ɗauki nauyin mutum 10, ko muka ce ba za a ɗaukan mana rabi ko kwata ba, don kada ka ɗauki ka ba da kuɗin shekara ɗaya ko shekara 2, mu zo ko muna neman ka mu rasa. In mutum zai iya ɗaukan ɗaya, sai dai ba da kuɗin daga farkon karatun har ƙarshe. To ita wannan jami'a ta Khadija, abin da ya sa muka fara da ita, lokacin da suka buɗe ta dama sun ba mu mu kawo marayu 'yan mata guda biyu kyauta, sun ba mu wannan scholarship ɗin. To wannan damar da suka ba mu, sai na ga cewa to tunda har za su ba mu yara mu kawo 'yan mata marayu biyu kyauta, ya kamata in mun samu dama mu fara kai musu. To shi yasa sai suka yi mana lissafi a lokacin, kowace yarinya a tsawon shekara 5 za a kashe mata miliyan 4,700,000 da wani abu, kuɗin school fees da makamantansu, da kuma magana accommodation da abinci da sauransu, duk suka yi mana lissafi. Da haka sai muka tuttura ma waɗanda suka yi waɗannan alƙawura. A nan take wancan ya tura musu wato kuɗin yara guda 10 na wato waɗannan shekaru, ɗaya kuma daga ciki tura na kuɗin mutum biyu, ɗaya kuma ya ɗauki wani mutum daga Niger State, ɗan kasuwa, shi ma ɗauki ɗauyin mutum ɗaya. To sai muka fara ga 13, ga kuma guda biyu waɗancan da suka bamu na marayu. To sai muka fara da su.
To alhamdulillahi, da yaran nan suka je suka fara karatu, sai ya zama result ɗin da ake samu A, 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 A. Saboda wannan hadda Alƙur'anin da suka samu, sai ya zama karatun na boko baya ba su wahala, suna ganewa, suna sun ma mai da hankali kuma a kai suna yi. Kuma daga cikin abu ma da ya bamu wato ƙarin ƙarfin gwiwa akan haka, akwai yarinya daga cikinsu da muka ce, to ke yanzu an ce ba abinci, ta ƙaƙa za ki samu abincin da za ki ci? Ta ce ita ko shara aka bata, ita ma za ta iya yin shara domin ta ci gaba da samun hanyar da za ta ci abinci ta yi karatu. Wannan ne yasa da jama'a suka samu labari ta ko ina, sai kuma jama'a suka ta nuna sha'awar su ma su taimaka. Daga ciki mun samu Kawu Sumaila, shi ma a jami'arsa ta Al-Istiqama ya ba mu gurbin mu kawo scholarship na yara mata guda biyu. Yanzu haka su ma mun kai su makarantar Istiqama University suna karatu. Su ma kuma scholarship din ne ya ba mu dama mu kawo mutum biyu, shi ya ɗauki nauyin waɗannan. To daga nan kuma shine jama'a suka ta samun labari har muka kai wannan mataki da shi ma vice president ya ji wannan labari, ya gani a social media, ya gani a kafafen yada labarai. Shi ma ya kira ni muka yi magana da shi, ya ce wannan program ya yi kyau, shi ma ya taɓa irinsa a Maiduguri yana gwamna, kuma insha Allahu zai ba da gudunmawa mu ma faɗaɗa abin, ba ma iya Khadija University ba, mu kai wasu university. Ya ba mu sunan university guda biyar. Akwai wata Hikima University da take Ilorin, da kuma BUK da ke Kano, da jami'a Maiduguri, Unimed da take Maiduguri, da kuma Science University da take Azare, da kuma ita kanta Khadijan. Ya ce waɗannan jami'o'in guda biyar mu sake nemo wasu alarammomi mata ɗin, zai taimaka musu su samu ya ɗauki nauyinsu. Sannan ya ce waɗannan kuma yaran namu da suke cikin jami'a ɗin, zai dinga ba kowace 100,000 duk wata. Kuma ya cika alkawarinsa, yanzu haka ya saka musu miliyan ɗaya su goma sha kusan uku, ya saka musu miliyan ɗaya na wato wata 10 kenan. Kowace an saka mata 100,000 na wata 10 daga March zuwa ƙarshen Disamba na wannan shekara ta 2025. Kuma ya ce zai ci gaba da ɗaukan wannan nauyi. To wannan sai muka ga gaskiya dama ce da kowa ma zai iya shigowa ya bada gudunmawa domin mu tallafa wa 'ya'yan talakawa.
To Sheikh, kamar a ƙarƙashin wannan tsari, idan mutum yana son ya ɗauki nauyin ɗaliba wadda ta haddace Alƙur'ani guda ɗaya har ta kammala karatunta na jami'a, kamar nawa ne zai kashe daga shekarar farko har ƙarshe?
To yanzu da yake a lissafin suna ba mu shi mataki-mataki, yanzu haka dai su za mu sake ɗaukar nauyin yara mutum 10 a Khadija University, sannan kuma za mu ɗauki nauyin guda 17 a University of Science da take Azare, sannan kuma za mu kai wasu a Hikima College da ke Ilorin, za kuma mu kai wasu biyu ke, za mu kai wasu kuma Unimed. Duk mun yi maganganu da su, za a kai musu waɗannan ɗalibai. So kowanne lissafin yakan bambanta domin wasu makarantun private ne, so duk shekara sukan ba mu lissafi cewa mu mun fi so a ba mu cib lissafi.
Wasu makarantun na kuɗi ne, wasu kuma na gwamnati.
Yawwa, wasu na kuɗi ne masu zaman kansu, wasu na gwamnati ne. So dole lissafin yana caccanzawa, amma idan an samu wanda zai ɗauki nauyin ya gaya mana, tunda muna da lissafin yaran a cikin 300 nan, yanzu ina jin wanda suka samu scholar ɗin ba su fi mutum 50 ba, ragowan suna nan. Kuma akwai wasu ma da suke ta zuwa muke dakatar da su, suna nan daga jihohi, daga Sokoto sun kira mu, daga Kebbi, daga Maidugurin, daga Kaduna, daga Katsina, daga nan Kano, daga ko'ina arewacin Najeriya da suka ji wannan program suna ta kiran mu. To amma dole in aka zo sai mun tabbatar waɗannan kwamiti namu da muka kafa na masana Alkur'ani da masana ilimin boko ɗin da kuma masana tantance takardu, sai yarinya ta zo ta yi interview, an tabbatar da wannan tsarin. Sannan akwai kwamiti da muka sa na monitoring and evaluation, wanda su suke bi makarantun su tabbatar yaran nan suna yin karatun kuma sun cika sharaɗin da aka ce. Kuma mu muke bibiya wannan shekarun da za su yi 5 ko 6 ko 7 a university a fannoni daban-daban, iya kiwon lafiya ne kawai ɓangarorin.
Yanzu kenan kuna da kusan ɗalibai 250 waɗanda kun gama tantance su a ƙasa. Idan da za a samu waɗanda za su ɗauki nauyinsu su shiga cikin tsarin, za ku wato sanya su ne kawai.
Yawwa, yanzu muna da ɗalibai 250 daga gurare daban-daban, 'yan mata ne kuma waɗanda suka haddace Alƙur'ani, kuma muka zo muka tantance tilawarsu, kuma mun musu grade-grade. Akwai mai ƙarfin tilawa wacce kamar ta karanta izu 60 amma gyaran da aka yi mata bai fi biyu ko uku ba, da wacce aka yi mata gyara da yawa, da wacce kuma hadda ba ta kwari ba, a ce ta je ta ƙara nanata ta zuwa wata guda, Duk mun ba su waɗannan damammakin, mun yi su grade grade, inda za a nemi cewa haka a bokon ma waɗanda suka ba mu binciken da suka yi sun ce wannan tana da ƙarfi a tilawa. Duk mai ƙarfin tilawa to kuma tafi ƙarfi a bokon. Abin mamaki, duk wacce take da hadda mai ƙarfi to kuma a bokon ma sai kaga ita kuma tafi samun nasara. Sai ga wato sakamakon jaraba da aka mun, sai kaga wacce ta samu 90 90% a Ƙur'ani, sai kaga a bokon ma ta samu 90 ko 95, wanda ke nuna mana idan dai muka koya wa 'ya'yanmu karatun Alƙur'ani, to duk abin da muke so su karanta a fannonin ilimi na zamani zai musu sauƙi. Saboda wanda ya haddace Ƙur'ani, Ƙur'ani fa izo 60 yana kanka, to wace formula za a baka a aji a ce ba za ka iya yi ba?
To Sheikh, kamar dangane da yadda za a shiga shi wannan tsarin, idan mutum yana son ya zo ya ɗauki nauyin ɗaliba ɗaya ko biyu ko ma dai yadda yake ganin zai iya ɗauka, kamar ta yaya zai iya samun ku?
Na farko zai kira mu a waya. Akwai kwamiti da muka kafa na ƙwararru, sai mu haɗa shi da su, sai ya faɗi yadda za a yi. In zai zo da kansa ne, in zai turo wakili ne, sai mu zo da tunda already muna da list, sai ya gaya mana wata jami'a yake so a kai gwargwadon ƙarfin wanda zai iya ɗauka. Kowace jami'a yake so, kowace yake so a kai su, sai mu duba mu ga. Amma sharaɗin mu kawai shine sai dai ka ɗauki nauyin gaba ɗaya. Ba za ka ce mana misali an ce wannan university suna school fees da komai da komai za a kashe miliyan 15, to ba za ka ce mana ga miliyan 5 a fara ba. Ba ma son mu zo muna bin ka muna roƙonka. Sai dai ka ba da kuɗin gaba ɗaya, ka sa account ɗin university ɗin, su tabbatar mana cewa ka biya kuɗin karatun yarinyar nan kaf gaba ɗaya. To kaga mu ba za mu zo muna ta bin ka muna roƙonka cewa wata ya ƙare ko shekara ya ƙare ana neman mu kawo kuɗi, mu zo mu ko muna neman ina kake, ko ka ce mana yanzu baka da kuɗi ba. A sai dai in ɗaya zaka ɗauka, ka biya na ɗayan gaba ɗaya. In biyu zaka ɗauka, za a kawo maka lissafi daga nan har ta gama karatu, yadda ba za mu ƙara neman ka ba, sai dai ka dinga ganin muna tura maka result ɗinta, muna tura maka sakamako, kuma mu haɗa ka da iyayenta su yi maka godiya. Sannan kuma in kana son wata rana ma ka kai ziyara makaranta, za ka je ka tarar da su. Da ka je ka ce Zamzam scholarship, a kowace jami'a inda akwai su za a nuna maka su.
To Sheikh, da yake kamar kira a waya wani lokacin yana da wahala, kamar akwai email ne da kuke da shi shi ma da kuka tanada domin a tuntuɓe ku idan har ana son a shiga cikin wannan tsari?
Yau akwai email da muka sa da kuma lambobi da ma website da muka buɗe wanda ake saka waɗannan bayanai, don mun san wannan abu da muka fara wasu za su zo su gaje mu ne. Don da muna ga gwamnati ce kaɗai take yin wannan, kuma yanzu akwai waɗanda suka gaya mana dama su ma suna yi amma ba a sani ba. To wannan abu namu mun yi shi ne a matsayin organization, wanda kuma mun sa ƙwararru da za su dinga bibiya, mun saka ƙwararru a ciki da za su kula mana da wannan program ya ɗore ko bayan bama nan. A zo dai a ce yarinya ta zo ta tsaya a gaban al'umma, a likita ce ko nurse ce ko clinic assistant ta karanta ko ma wani fanni ta karanta a harkar lafiya kaɗai muka ɗauka yanzu, to za ta zo ta ce ita ma al'umma ne suka taimake ta ta zama abin da ta zama. Da haka ba za ta ji nauyi ba wajen taimakawa ita ma al'umma, ganin cewa ita ma an ɗauki nauyinta ne. So wannan shine abin da muke ganin cewa za mu iya taimakawa kanmu da kanmu cikin al'umma, mu ga cewa 'ya'yanmu sun yi nasara. Kuma ni ina ga ɗa ba sai wanda ka haifa ba.
Wannan shiri shiri ne a yanzu da ke tallafawa ɗalibai mata masu hadda Alƙur'ani. Wani zai ce akwai maza su ma da suka yi karatun Ƙur'ani ɗin suka yi hadda, su ma alaramomi ne. Kamar mecece hikimar barin su a tsaya ga mata kawai da suka yi hadda?
Abin da ya sa muka tsaya yanzu a iya ɗalibai mata kawai, saboda kada mu sa abin ya mana yawa, kuma mun ga matan aka fi bari a baya. Kuma da zara an ce mace ta yi aure, mafi yawa zaka ga karatu fa ya riga ya tashi kenan, ya lalace kenan. To kaga wannan, ko da wani yana son wata zai aura a cikin waɗanda muka ɗauki nauyinsu, sai mun yi yarjejeniya da shi da sharaɗi da shi cewa ba fa zai hana ta karatunta ba ko ba zai kawo mata cikas a cikin karatun da take yi ba. Ko mun gaya wa iyaye, ko da za ku aurar da 'ya'yanku da suke cikin wannan program, to sai kun turo mana mijin, mun zauna da shi, mun yi yarjejeniya da shi tukuna, ya amince da sharuɗanmu cewa zai batta ta ci gaba da wannan ilimi da take yi don ta amfani kanta, ta amfani iyayenta, ta amfani al'umma. Wannan sai an yi wannan sharaɗin da shi. Wanda bai yarda da wannan ba, ba za ma mu shigar da shi cikin wannan program ba, domin kada mu zo mu sha wahala, yarinya ta fara ilimi, wani ya zo ya aure ta, ya zo ya lalata abun, ko kuma ta zo ta yi karatun ya ce ita ko ba za ta taimaka al'umma da wannan ilimin da ta samu ba.
Shi yasa muka sa waɗannan sharuɗin, sai mutum ya yarda da su, in bai yarda da su ba ya tafiyarsa ya ban mu. Amma duk wanda kaga sun shiga cikin wannan, sun yarda da wannan sharaɗin cewa waɗannan yara da muka kai jami'o'i daban-daban suke karatu, za su karanta fannonin lafiya ne, sannan kuma sai sun gama karatun nan, in suna tsaka karatu za su yi aure, to lalle sai ya zama cewa mijin ya yarda ta ci gaba da karatu, kuma in ta yi karatun nan za ta taimaka al'umma a kowane irin mataki. To wannan shine abin da muke yi insha Allah.
Kamar wani irin saƙo ne shi wannan shiri ke ɗauke da shi?
Wato muna so mu haɗa ilimin addini ne da ilimin, a samu wani bridge tsakanin Western education da Islamic education. Ya zama cewa 'ya'yanmu da suke da tarbiyya ta addini kuma suka samu foundation na ilimin addini, ilimin zamanin nan fa za su iya. Wannan zai sa nan gaba a samu likita mahaddacin Alkur'ani, nurse mahaddacin Alkur'ani, tana ma tiyata da bismillah, ta san addini take yi, tana da tarbiyya, tana da addini, tana da mutunci, tana da daraja, tana da kima, kuma ta san aikin nan kasancewarsa ibada ne, taimako ne, hidima wa al'umma ne, hidima wa ƙasa ne, hidima wa gari ne. Ita ma an taimake ta, ya kamata ta taimaki wasu. To masu waɗannan tunanin muke so mu gina su zama da yawa cin al'umma. Kuma sannan nan gaba wadda duk ya biyo layin addini ko ya je hadda Alkur'ani, tunda haddan nan ba za ka zo ka nemi aiki da ita ba, haddan nan ba za ka zo ka yi wani program da ita ba, a matsayin ibada ne kai. To sai muke ganin wannan wato dama da muka samar zai sa a dinga samun yara sun haɗa ilimin duniya da ilimin lahira, sun haɗa ilimin addini da ilimin zamani, sun waye a addininsu, sun waye a duniyarsu, kuma za su iya ba wa ƙasarsu, al'ummansu, garinsu, yankinsu wato gudunmawa. Kuma wannan zai canza tunanin mutane cewa masu karatun addini kamar ba su da wata gudunmawa da za su bayar. To wannan zai canza tunanin mutane da yawa.
Kamar waɗanda suka shiga cikin wannan shiri suka ɗauki nauyin ɗaliba tun daga farkon jami'a har ta kammala jami'an nan ba tare da sun santa ba kuma ba su da wata alaƙa da ita, kamar wani irin lada ake sa ran su samu a ƙarshe idan har suka shiga cikin wannan tsari na taimakon 'ya'ya mata?
To na farko dai ladan gaskiya yana da yawa, mu ma dalilin da ya sa muka shigan kenan, da ba lada ba za mu shiga ba. Na farko dai Al'imamu Shafi'i yana cewa musulmi ya kamata su riƙe ilimi guda biyu da mahimmanci, ilimin addini da ilimin lafiya. Shi ilimin addini yana gyara maka ruhinka, ilimin likitanci kuma yana gyara maka jikinka. Kuma jikin nan naka shine jakakka da aka saka ranka a ciki. Idan jiki ya lalace, rai fita zai yi. So da haka mahimmancin wannan da kuma cewa wato addini ya ba wa ilimi mahimmanci, ilimin kuma kowanne mai amfani ya ba shi mahimmanci. Sannan kuma ganin cewa muna da ƙarancin mata a cikin harkokin lafiya. Zaka ga da yawa kai kanka zaka je asibiti lokutan zaka ga inda ya kamata a ce mace ce take duba mata, sai ka je ka tarar matan sun yi karanci, maza ke duba mata. To kaga wannan tsarin da muke ganin zai dace da tarbiyyar mu, a ce muna da ma'aikatan lafiya da yawa mata. Kaga na gaba za a wayi gari tunda mata sun fi yawan zuwa asibiti, sun fi larurori daban-daban. In aka samu 'yan uwansu mata sun kware a wannan fannin, to zai taimaka a samu sauƙi wajen harkar lafiya. Kuma ladan da zaka samu, duk wacce aka ba aiki, duk wacce aka yi wa allura, duk wacce aka bata magani, duk wacce aka wa operation, duk waɗanda wani duk aikin da waɗannan yaran suka yi da wannan ilimin, wanda ya assasa wannan da wanda ya bada gudunmawa ya bada taimako, ya yi sadaka jariya da za a yi ta bashi lada. To kaga ashe ladan ma ba a san iyakarsa ba, domin ka taimaka wa wani ya taimaka wa wasu a harkar lafiya. Wannan mata har ta tsufa ta shi aiki shekaru barkatai tana aiki, ta koya ma wasu ma, wasu daga ciki laccarori za su zama, wasu daga lokaci ma'aikatan lafiya za su zama, wasu daga ciki za su buɗe private asibitin su ne, wasu za su shiga asibitin gwamnati, wasu za su shiga asibiti private, wasu ma za su fita ƙasashen waje su je su yi aiki. Duk waɗannan tunanin su ma zaka ga wata rana zaka ji sun ce, "Malam, mu ma da aka ɗauki nauyin mu muka zama kaza ɗin nan, mu ma mun buɗe foundation, za mu dinga taimakawa wasu daga baya da za su zama su ma sun zo sun shiga wannan." To kaga alheri ya zama ya dawwama kenan, sai dai wata ran ai mana addu'a cewa Allah sarki, suwa da suwa da yanzu ba sa duniya, amma su suka fara asasa wannan alheri.
To Sheikh, muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a wannan tattaunawa ta musamman.
To ni ma ina godiya sosai, Allah saka muku da alheri bisa wannan gudunmawa da kuka bayar ta wannan kafa domin ƙara tallata wannan shiri na taimakon kai da kuma inganta rayuwarmu ta mata a ɓangaren harkar ilimi na zamani da na addini da kuma bunƙasa harkar lafiya a cikin wannan al'umma tamu. Mun gode sosai.